Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 47. Ya isa haka Munir, komai ya faru rubutacce ne daga Allah. Ni kam na yafe maka, kuma insha Allah su da za su yafe maka. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Mami ta faɗa cikin dakiya don ba ta son ta yi kuka akan labarinsa. Amin, Momi ta amsa cikin jan hanci domin ita ma kukan take taya Ruma. To Malam Munir, Allah ya gafarta mana baki ɗaya, ya sa ka yi nadama na gaskiya kenan. Umma ta faɗa. Insha Allahu Hajiya, ni Munir na yi nadama, wanda na yi alkawarin ba zan sake koma ga zunubai ba. To alhamdulillah, ta kuma amsawa. Daga nan mami ta sanar masa iftila'in da ya samu Ruma, sanadin mugun aikin da yake aikatawa shi ma an yi wa ‘yarsa fyaɗe, har da rabon samun ciki da Allah ya yi don ya nuna masa ishara. Ya yi kuka mara iyaka don har sai da numfashinsa ya soma wuyar fita. Da kyar su Abi suka ba shi haƙuri ya yi shiru. Ruma na fita gida ta koma, inda ta samu Sarauda a harabar gidan suna hira cikin kwanciyar hankali. Ganin ta shigo a firgice suka nufo ta, amma bata saurare su ba ta shige ciki a guje, ta faɗa ɗakinta ta kulle, duma giyar da ake kuma ta ki buɗe musu. Hamid da Mahmud kuwa neman ta suka yi ta yi, amma ko sama ko ƙasa ba su ganta ba. Kuma saboda ta san za a biyo ta shi sa ta bi ta baya inda ba za su hange ta ba. Hamid ya dafe kai, ya tsira bishiyar da ke ƙofar gidan Umma ido. Mahmud ya dafa kafaɗarsa tare da kiran sunansa. Bai amsa ba, haka kuma bai waigo ba. Mahmud ya gyara murya ya so magana cikin nutsuwa. Likita, da kai Ruma tafi dacewa a yanzu, kuma a wannan lokacin na hasko hakan. Broda, ba da ni ta dace ba, da mara mata ta dace, kamar yadda ka faɗa, wanda zai kasance kullum yana cikin faranta mata, ba wanda zai raba lokacinsa biyu ba. Ruma ba ta buƙatar sharing ɗin mijin da za ta aura. Likita, duk da haka Ruma taka ce, da kai tafi dacewa, na san da hakan tun a can baya, kawai zuciya ce da bata da ƙashi ta ingiza ni cikin ƙaunarta. Amma a yanzu na janye da gaske, kuma zan taya ka kafa gwamnatinka har sai na ga ka mallake ta, duk da na hango dama kai ne a zuciyarta. Na gode brother, amma ba ni ne da zuciyar Ruma ba. Ni kuma na tabbatar maka cewa kai ne da zuciyarta, sannan idan lokacin yayi zaka bani labari. Brother kenan. Mu bar magana kawai. Kuma dan Allah kada kai mata magana ta aure ni, saboda ba na son mutunci na ya zube a idanunta, ko kuma ta amsa ba dan ranta ya so ba. Dariya Mahmud ya kyalkyale da shi yana nuna Hamid, ba tare da ya furta komai ba ya koma cikin gidan Umma. Yayin da ya samu su Abi na shirin tashi, ya dakatar da su tare da koro musu bayanin bukatarsa. Shiru suka yi, har mahaifin Ruma zai yi magana Dadi ya ɗaga masa hannu, kan dole ya tsuke bakinsa. Daga haka taron ya watse, inda Dadi ya sallami mahaifin Ruma da kuɗi mai yawa, ya ce ya koma garinsu ya ci gaba da neman gafara Allah. Ya kuma tabbatar masa da Ruma ta riga ta zama ‘yarsa, amma bai masa iyaka da zuwa ganinta ba. Duk yadda mahaifin nata ya so ya sake ganinta sai Momi ta nuna ba zai yiwu ba, saboda ta hango tashin hankali a idanunta. Kuma ta tabbatar magana da zai fito bakinta ba mai daɗi ba ne, shi yasa ta hana shi ganinta. Haka ne ya tafi yana share hawaye tare da alkawarin zai dawo musu godiya tare da danginsa idan ya samu damar hakan. Suna isa gida Ruma na fitowa. Kalmar farko da ta fito bakinta ita ce, ina babana? Hubi ya sallame shi, ya wuce zuwa garinsu. Momi ta bata amsa. Ina son ganin shi dan Allah, ta faɗa hawa yana bin kuncinta. To mu bi shi a baya mana, na san bai isa barin garin Kaduna ba. Hamid ya faɗa yana riƙo hannunta. Hamid, ka rabu da rigimar dota ka ji ko? Ka zo su shirya lokacin tashin su na matsowa. Momi, akalla yanzu akwai saura awa 4 kafin jirgin su ya tashi. Na tabbata kafin lokacin mun dawo. Dan Allah ki bari in kai ta ta gan shi. Wataƙila magana da za ta yi da shi mai amfani ce. Kai ta wurin sa Hamid. Allah ya sa ku gan shi. Dadi ya faɗa. Da sauri Ruma ta nufi gurin motar Hamid, shi kuma ya ja suka fice daga gidan. Yana sauka a bakin garejin Mando sa Hamid na isowa. Bayansa suka bi har ya shiga ciki. Bayan ya gyara fakin ya fito ya isa gurinsa, daidai lokacin da yake magana da wani ɗan kamashi wanda ke tambayarsa inda zai je. Sallama Hamid ya fara masa suka amsa. Baba ɗan zo ka je, Hamid ya faɗa yana riƙo hannunsa suka nufo motarsa. Sai kawai ya buɗe masa gidan baya ya zauna, shi ma ya koma wurin zamansa, ya taɓo Ruma wadda ta kife kanta, duk da tana jin shigowarsa amma bai sa ta ɗago ba. Kuma ko da Hamid ɗin ya taɓa ta har lokacin bata ɗago ba. Ruma, kin ce na kawo ki kina son magana da baba. Gashi nan mun zo kin yi shiru. Dagowa ta fuskanci mahaifin nata tana ƙoƙarin mai da hawayen da suke shirin zubo mata. Ruma, ki yi haƙuri, ni mai laifi ne a gare ki, amma ina roƙonki da ki yafe min ba don halina ba. Na yafe maka baba. Dama na nemi ganin ka ne akan in ce na yafe maka, don ba na so in tafi ban furta ba. Saboda ban sanya ta Allah za ta kasance ba. Shin zan sake haɗuwa da kai ko kuwa rabuwar kenan ban sani ba. Insha Allahu za ki dawo mu sake ganin juna.
Domin har dangina nake da burin su ganki, su san cewa ni ma ina da ‘ya. Allah ya sa hakan, ta faɗa a hankali. Amin Ruma sa'o'i a albarka. Ta limshe ido tana jiyo sautin mahaifiyarta lokacin da take faɗa mata sunan. Mamanki tana son ki, kullum wannan sunan take faɗa miki. Na shaida hakan baba, lokacin da ta soma magana da hakan ta kira ni. Allah ya gafarta mata. Amin. Ruma, bani da halin nemo dukiyarki balle in biya ki, amma na miki alƙawarin idan Allah ya sa na soma sana'a, duk riba da na samu zan ajiye har zuwa sanda zaki da in danƙa miki. Duk da na san ba zan iya tara adadin dukiyar da na cinye wa mahaifiyarki ba. Baba, shi ma na yafe maka, idan ka tara riba ka yi aure ni ma in samu ƙanne. To na gode Ruma, Allah ya miki albarka, ya sa karatunki albarka, ya kuma baki miji na gari tare da zuri'a ɗaya ba. Amin ya rabbi. Hamidu ya amsa yana kallon idanun Ruma, ita kuma ta kau da kai gefe. Ni dai baba idan na dana samu ƙanne sun cika gida kawai, ta faɗa cikin shagwaba. Insha Allahu zan yi aure, Allah kuma ya bani zuri'a kamar yadda kike son gani. Amin, na gode baba. Ni ke da godiya Ruma. Da haka bata sake magana ba, da zami a jikin kujera ta kwanta ta ɗaga kai sama tare da kulle idanunta. Baba, mu je in saka a mota. To Alhaji. A'a baba, suna na Hamid. Masha Allah Alhaji Hamid. A, baba ka kira ni da Hamid kawai. Ya yi min nauyi sirkina. Da sauri Ruma ta kalle shi, shi ma Hamid ɗin kallonsa ya ido waje. Na baka Ruma, domin kai ne ka cancanci aurenta, kamar yadda ɗan uwanka Alhaji Mahmud ya nemi alfarma hakan ɗazu. Na so in yi magana, amma Alhaji ya hana ni. To yanzu na samu dama, don haka na furta abin da ke ƙirjina, kuma na san Ruma za ta amince. Fata na Allah ya nuna min lokacin in ina da rabon gani. Shiru suka yi kamar babu kowa a motar, har sai da baba ya gaji da dakon jin ta bakin su, sannan ya buɗe ƙofar zai fice. Ruma ta yi hanzarin cewa don Allah baba ka canza sutura, kada ka shiga garinku da waɗannan kayan. Zan canza Ruma, ni ma na yi wannan tunanin, tunda ina da kuɗi zan nemi koda jallabiya ce in siya. Allah ya kai ka lafiya. Amin ‘yan albarka. Murmushi ta yi wanda sai yanzu ya ga walwalarta. Yana fita Hamidu ya bi bayansa. Wajen garejin suka fito, ya siya masa jallabiya mai wando har da hula. Ya shiga bayan gidan da ke garejin ya canza kaya ya fito. Hamid ya feshe shi da turare, sannan ya sa masa sauran ragowa a cikin aljihu. Ya riƙe hannunsa suka dawo gurin motar. Tun kafin su iso Ruma ta buɗe motar ta fito, ta rungume mahaifinta tana dariya ƙasa-ƙasa, saboda jin daɗin yadda ya fito fes da shi. Shi ma cikin dariya yake shafa bayanta, tsirarin jama'ar da ke gurin kuma sai kallonsu suke, ganin baƙin fata rungume da farar fata, wanda alamu ke nuna cewar uba ne da ‘ya. Wurin mutum biyu Hamid ya biya masa, sai da suka ga tashin motar tasa sannan suka baro garejin. Ka kai ni asibiti in ga Muktar Ankul. Me zaki masa? Ka shiri zan masa akan Khalifa. Na riga ki masa, don jiya ban koma gida ba sai da na ziyarce shi a asibiti bisa jagorancin ƙaninsa da na je gidansa na same shi. Ya kuma amsa gargaɗin. Sannan mahaifiyarsa ma tana ƙara baki haƙuri, kuma ta ce ba don kunya da take ji ba, da har gida za ta zo ganinki, amma ta ce ba za ta iya ba. Ni ma ba na son ganinta, ta faɗa cikin faɗa. To matar Hamid, ya faɗa yana jan siririyar dariya. Anti Labu ba? Ta ba shi amsa tana taɓe baki. Haba yarinya, baba dai ya ce ya bani ke. To ai gani, sai ka ɗauka ka kai gidanka tunda na zama kaya. Ta faɗa cikin fushi. Domin duk yadda take son Hamid sai da ta ji zancen baba ya taɓa mata rai. Gashi ba ta jin za ta iya zaman kishi da Labiba. Ko ba kuma ita ɗin dangin su Little ce, kuma renon mami. Murmushi Hamid ya saki ganin ta faɗa cikin tunani. Ankul, ka ajiye zancen baba a gefe, don ni ba zan auri mijin wata ba. Kallon ta yi, ita kuma ta turo baki, sai kawai ya mai da hankalinsa kan kwalta ba tare da ya ce mata komai ba. Ko da suka isa gida saura kusan awa ɗaya jirgin su ya ɗaga. A gurguje Ruma ta kammala shiryawa, suka fito tana lafa jikin Momi, idanunta cike da hawaye. Momi, da alama fa yarki kukanta na dab da karewa, ta rasa wanda za ta yi ranar bikinta. Hamidu ya faɗa cikin tsokana. Ai auren ki ake wa kuka ko Momi? Ta ba shi amsa cikin sauke mai harara ta gefen ido, yadda babu wanda zai iya fahimta sai wanda yake kallanta. Yes my daughter. Rankwashi mami ta kawo mata cikin cewa, baby, da alama dai fa momin nan take ita take sa kike ƙara fitsara. Wayyo kaina, momi ki ce in fasa bin mami tunda duka na za ta riƙa yi in mun tafi. Yadda take yin magana ya bawa kowa dariya har da su daɗi. Ko da suka isa filin jirgi saura 'yan mintoci kaɗan su tashi, hakan yasa ba su samu tsaya surutu ba, suka yi sallama da juna Ruma tana share hawaye. Sai da jirgin su ya ɗaga sannan su momi suka jiyo. Hamid ya nufi gidansa cike da gajiya, yana tunanin yadda za su kwashe shi da Labiba. Domin ya ce zai da ya kawo ta su sallama da mami, amma lamarin Ruma ya mantar da shi. Zaune take a falo ta tsira wa TV ido, amma san ba kallon take ba, lamarin Hamid ne ya sha mata kai har ta rasa mizanin da za ta auna shi. Ina amarya, Amma gaba ɗaya hankalinsa yana ga wata ficiciyar yarinya wadda bata gama cika budurwa ba. Ta faɗa a ranta tare da juya kai gefe, ta ja dogon tsaki hawaye yana son zubo mata. Amma sai ta daure bata bari ya zubo ba, saboda kukan da ta sha a yinin yau ya ishe ta haka. Sallama sai sa ta waiwayo, daga inda take zaune ta ce sannu da dawowa. Daga yadda ya jiyo aman fitar sautin ya san ba lafiya ba, dan ba haka ta saba tarbarsa ba. Ya yi shiru bai amsa ba, ita kuma bata ƙara cewa komai ba. Ta mai da hankalinta kan tibin, wanda ko za a kashe ta ba za ta ce ga abin da ake gabatarwa ba, saboda ko tantance jinsin mutanen ba ta yi. Cikin sanyin jiki ya iso inda take, ya zauna a gefen tare yana danne mata yatsun hannu, sai kawai ta janye jikinta da sauri ta koma gefen kushin. Me haka Labiba? Ya faɗa a hankali. Abin da idanunka suka nuna maka, ta ba shi amsa cikin tsiwa. Ya ɗan sosa gemunsa cikin ƙoƙarin danne ɓacin ransa, ya matso dab da ita, sai ta miƙe tsaye. Bazgo ta yi da ƙarfi ta dawo jikinsa, ya matse mata hannu yana kallon cikin idanunta, wanda a lokacin ya hango kumburin da fatar idon ta yi, wanda ya nuna masa ko shakka babu ta sha kuka. Kuka ko? Harara ta watso masa, ya yi ɗan murmushi kaɗan, duk cikin sanya yaƙi zuciyarsa a matsayinsa na babba a gare ta. Cikin sauke kai ya soma magana. Na san Hamid mai laifi ne, don haka yake neman afuwa akan duk abin da kike zarginsa da ya aikata miki, amma ki sani ba ya aikata hakan ba ne bisa son zuciya. Ki ɗauka haka Allah ya nufa sai ya faru. Kuka ta fashe da shi tana kai masa duka a ƙirji. Bayana ta bayar sai da ta gaji don kanta, sannan ta lafiya a ƙirjin nasa tana mai da numfashi. Rungume ta yi da kyau yana shafar bayanta, sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa sannan ya ɗago ta suka haɗa ido. Ta yi hanzarin kulle idonta. Ya yi murmushi mai sauti sannan ya hura mata iskar bakinsa. Ta buɗe idon kaɗan, shi kuma ya ɗage mata gira. Ta turo baki tare da ƙoƙarin son sauka daga jikinsa. Sai ya ware ƙafafuwansa ya tura ta ciki ya matse. Ta yi hanzarin miƙewa ya maida ta da ƙarfi yana tsikarinta. Wayyo mami zai soma, ta faɗa da ƙarfi cikin gintse dariya da ya soma taso mata. Dariya ya ƙyalƙyale da shi, ya yi ƙasa da murya yana faɗin kin gani ba? Kin ga inda kika gaza kenan. To akan me zaki so mu sa kanki damuwa da sai na zauna a gida, alhalin kin san ba zan iya zuba miki ido ba. Honi kai dai kawai baka da godiyar Allah ne, amma ni kam ina iyaka bakin ƙoƙarina, kuma kai ma shaida ne. Ƙwarai kina iyaka ƙoƙarinki, amma ban san me yasa na kasa ganin hakan ba. Hangen son ka raba mana mu biyu ne yasa kawai ka kasa ganin ƙoƙarin nawa. Allah ko? Ya faɗa yana tsikarin gefen cikinta. Shammata shi ta tashi da sauri, ta kalle shi rai a ta ce honi dan kawai ka lura san da nake maka yafi wanda kake yi min ne, shi yasa baka guje ɓacin raina. Me na miki kuma malabi? Yanzu dan Allah haka muka yi da kai? Ka fita tun safe ko karya ba kai ba. Kuma na tabbatar kana can tare da ruhinka bai buruma ne. Dan lamarinta kaɗai ke shagaltar da kai, har ka manta kanka, balle wani can da ke ƙarƙashinka. Malabi ki yi haƙuri, na san na yi laifi. Ya tabbata dai lamarin bai buruma ne ya riƙe ka ko honi? Eh, kusan hakan ne, amma yanzu ga na gare ki sai yadda kika yi da ni. Har su mami sun wuce ne? Da ya mishi tambayar cikin tsare shi da idanu. Eh, no wonder, no wonder ka samu kuzarin iya furta kalamanka. Me kike nufi? Ina nufin bai buruma ta wuce. Dole kanwan naki zai sa ka dawo da hankalinka kaina, har ka ce wai ga ka gare ni sai yadda na da kai. Please malabi ki daina min haka, ko ranki ya ɓaci yanzun nan. Wani me yasa baka da adalci ne? Anya idan ka samu damar ganin burinka ya cika za ka yi adalci a tsakaninmu kuwa? Ta kai ƙarshen magana tana zubar da hawaye. Tafi ki haɗa min ruwan wanka, a gajiye nake, ya faɗa ransa a ɓace. Saboda baka da amsar tambaya ta ko? Ai dole ne ka naɗe tabarmar kunya. Dafe goshinsa ya cikin ƙosa da zancen, ita kuma ta zauna a gefensa tana jan hanci. Sannan ta ci gaba da cewa honi ka duba lamarin nan da idon basira, sannan ka auna shi bisa mizanin hankali. Shin wace amarya ce za ta iya jure wannan lamarin naka? Labiba wai mene miki ne? Ban cika wata ɗaya da aure ba, amma hankalinka ya koma kan wata, wadda har kake iya manta farin ciki na. Shin kana ganin idan na kira ka da adali ba ma cin fuska ba? Labiba me yasa wai kika kasa fahimtar muhimmancin Ruma a gare ni ne? Kina ganin nuna zafin kishi akan ta ba zai kawo zubewar mutuncinki a idanun dubban mutane da suke miki duban mai kirki ba? Shiru tai, sai ya riƙe hannunta. Please ba dan ni ba ɗiya, ki yi watsi da lamarin Ruma. Domin duk abin da zai faru tuni Allah ya riga ya rubuta shi, don haka babu wanda ya isa ya goge shi. Shiru tai tana kallon cikin idanunsa, tana kuma hasko tabbacin ƙaunar Ruma a cikinsu. Mu je ki taya ni ne wanka, Allah a gajiye nake, ya faɗa yana lumshe idanu. Tana shirin magana ya rufe mata baki da tafin hannunsa yana girgiza mata kai. Hawayen da take son shanyewa suka zubo, ya kai harshensa yana lashewa, daga nan kuma labarin ya canza salo, ya tarairaye ta zuwa ɗaki. Abid ne tare da Husna suka shigo falon bayan ya nemi izinin shigowa. Rauda da ke zaune gefen Momi ta tashi da sauri ta rungume Husna, suka saki dariya. Ba tare da ta bi ta kan Abid ba ta ja Husna gaban Momi ta gaishe ta.
Sai kuma ta kuma janta suka bar falon zuwa ɗakin Ruma. Kallanta kawai Abid yake yana tunanin abin da ya haɗa su take masa kallon banza. Shi idan bai manta ba ma ko magana mai tsayi bai taɓa haɗa su ba. Bismillah Malam Abid, zauna ga wuri nan. Muryar Momi ta katse masa tunanin da ya faɗa. Sun kuyowa yana faɗin, "Momi, ina wuni, ya kuma gajiyar hanya?" "Lafiya lau, alhamdulillah." "Masha Allah. Ya sajiyar taka?" "Tana nan lafiya, ta ce a gaishe ku kafin ta zo ganin su Mami." "Muna amsawa, amma su Mami ɗazunan suka wuce Morocco, daga nan kuma za su koma UK." "Har da Ruma?" Ya faɗa da sauri. "Eh," Momi ta amsa a taƙaice. Sai ya yi shiru cikin rashin jin daɗin zancen. Kallonsa Momi ta girgiza kai, ta kwala Rauda kira ta fito da sauri. Sai ta nuna mata Abid tana faɗin, "Ka masa abinci." "Ok," ta amsa tare da barin gurin, shi kuma ya raka ta da idanu. "Momi, sai yaushe za su dawo?" Ya yi tambayar bayan Rauda ta wuce. "Suwa?" "Su Mami." "Anya, ba na jin nan kusa fa." "Har da Ruma?" Ya ƙara tambaya cikin rawan murya. Momi ta mai da hankalinta kansa, sai ya yi saurin sunkuya da kai. "Abid, my daughter ba yanzu zaka kuma ganin ta ba. Don ko ta kammala secondary school za ta zauna a can ne ta ci gaba da karatunta har sai ta kammala jami'a baki ɗaya sannan za ta dawo." "To don Allah Momi, ki bani address ɗin gidan su Mami na UK." "Ba ni da shi gaskiya, amma ka sami Hamid zai sanar maka ko kuma daughter." "Ok, na gode." "Babu godiya tsakaninmu, domin kamar su Mahmud na ɗauke ka." Murmushi yana mai jin daɗin kalamanta. Rauda ta kammala haɗa abincin akan dining, sannan ta iso ta ce da Momi, "Gashi can na ɗora a dining." "To ki faɗa masa mana gashi nan, idan yana da ra'ayi sai ya je ya ci." Sai ta juyo fuska a haɗe ta ce, "Ga abincin can a dining." "Ki kai min garden," ya faɗa yana haɗe rai, sannan ya miƙe ya fice daga falon domin ya tambayi ma'aikatan gidan inda garden yake. "Momi, kin gan shi ko?" "Me ya miki, Rauda?" "Wai garden zan kai masa." "Ok, ki je ki kai masa mana, na san zai fi sakewa ne a can." "Gaskiya sai dai ƙanwarsa ta kai masa." "Ba na son shirme. Waya, maza tafi ki kai masa, ai ke ma ɗin ƙanwarsa ce." "Wallahi ni haushi yake bani," ta faɗa tana nufar dining kamar za ta fashe da kuka. Dan murmushi Momi ta raka ta da shi. Tana ajiyewa ta jiyo. "Rauda," ya kira sunanta cikin murya mai sanyi. Cak ta tsaya ba tare da ta jiyo ba. "Ba abincin ne yasa na buƙaci zuwa garden ba, sai dai in sami keɓewa da ke in ji dalilin tsanar da kike min wanda na hango ƙiri-ƙiri a cikin idanunki. Jiyowa ta har lokacin bata saki ranta ba, shi kuma ya miƙe zuwa gabanta kamar zai rungume ta. Ta yi saurin ja da baya, ya kamo kafaɗinta da duka hannayensa ya matsa, ta rintsi ido tana faɗin, "Sakar min kafaɗa." Bai saki ba, sai ma ƙara matsewa da yi. Ta kalle shi, ya ɗage mata gira. "Me damuwarki akan Abidin?" Harara ta watsa masa, ya yi murmushi mai sauti sannan ya sake ta, amma sai ya riƙe gefen rigarta ya kafe ta da idanu. Haka nan ta ji kunya ya kama ta, barin ma da ta lura da kallon da yake wa ƙirjinta. Cikin dabara ta kai hannunta ta ɗan kare su, sannan ta juya masa baya, sai kuma ya ƙura ƙugunta ido. Ya saki rigar nata ya koma kan kujerar roba ya zauna yana ci gaba da kallon ta fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita kuma sai ta soma tafiya don komawa ciki, amma sai ta samu kanta da kasa yin sauri. Ga kuma jikinta da ya saki, kasala ya rufe ta, lamarin da ya zamo mata bakon al'amari a gare ta. Abid ko sake nutsuwa yana kallon duk cire kafarta, yana kisima wani lamari a cikin zuciyarsa. Iko sai Allah, ya faɗa yana tura yatsunsa a cikin gashinsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kai, kai, wannan Abidin an yi na mamajo. To yanzu dai kan Rauda zai koma kenan. Abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.